An taɓa kawo rikicin aure, miji da mace sun rabu akan ɗaukan yaro, wanda kusan zan iya ce family guda ne suka zo. Na ibo littattafai na tara aka rinƙa karantawa, amma aka tashi ba su yarda da shi ba. A faɗa, a faɗa, in ɗauko wannan littafin a buɗe a karanta, amma duk da na gama ina ganin kamar an samu matsaya, sai kawai wani ya ɓallo da wata magana, shikenan ya wargaza wannan zaman da muka yi duk gaba ɗaya. Ƙarshe na ce kawai su tafi kotu, ni ma da kaina. Cikakken sunana Abdulrahman Ibrahim Idris. Ni haifaffen cikin garin Bauchi ne, kuma an haife ni a shekara ta 1982. Na yi a makarantar primary school a Nasarawa Primary School. Sannan na yi junior secondary school a Pilot Junior Secondary School Ƙofar Idi, wanda ita ma yanzu ta koma Government Junior Secondary School. Sannan na yi senior secondary school a Shadawanka Barrack. Sannan na tafi jami'ar Maiduguri, a University of Maiduguri da aka fi sani da UNIMAID. Na yi karatun digiri na na farko. Sannan na tafi jami'a ta Bakhtun Rida a ƙasar Sudan a yankin Duwaim, wadda na yi digiri na na biyu. Sannan kuma a yanzu ina ɗalibtaka a jami'ar Musulunci da take ƙasar Uganda a matakin PhD, wato a karatu mai tsari kenan. A tsarin karatu na gida, na yi karatun Kur'ani wanda ake rubutawa a allo ana wankewa a gaban wan mahaifina marigayi limamin Jahun, Liman Abubakar Na'ibi, Allah ya gafarta mishi. Wannan na sauke karatu a wurin shi tun daga Fatiha har Baƙara, ina rubutawa, ina wankewa, ina rubutawa, ina wankewa. So bayan na gama wannan, na shiga makarantar haddan Alkur'ani a masallacin Gwallaga, wanda mu ne set na farko. Sannan na yi karatu na littattafai a gaban mahaifina, wato Imam Ibrahim Idris, limamin Gwallaga kenan. Sai malamina, Allah ya gafarta mishi, Malam Aliyu Yakubu a ɓangaren karatun Larabci, sai Dr. Jafar Ɗanbaba, wanda shi yana nan da ransa, shi ma na taɓa karatun balaga da nahawu a wurin shi. To sai waɗansu karatuttuka da suka shafi musamman a daura da aka yi ta yi na Almuntada, na yi musharaka kusan na shekara 5, wanda yana daga cikin mafi girman abin da ya ƙara buɗe min idanuna a karatu na addini ƙwarai da gaske. Wallahi malamai biyu, daga shi mahaifina sai Malam Aliyu Yakubu. So wallahi na fi sha'awan ilimin karatu na tafsirin Alkur'ani. Abin da na karanta a digiri na na biyu karatu ne na ilimin hadisi. Rubutuna na masters akan takhrijin hadisi ne. So amma kuma ni na fi sha'awan tafsirin Alkur'ani. Wallahi akwai sura ta Lam yakunil ladzina kafaru, har yanzu ban haddace ta ba, gata tana ƙasa ne, duk gaba da bayanta na haddace su, amma ita har yanzu ban haddace ba, hadda ta itƙani, wato in na zo yi ba zan damu ba. To inda na fi sha'awan karantawa gaskiya a izibi 20 na sama, kamar Baƙara, Ala Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'ami, A'arafi, Anfali. Waɗannan na fi sha'awan karanta su. To lallai hadisan suna nan da yawa, amma dai zan iya cewa Hadisin da yake bani shauƙi nake a jin daɗinsa shine hadisin nan na min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani. Yana daga mafi kyan musuluncin mutum ya fita ga abin da bai dame shi ba. A cikin barin abin da bai shafe ka ba, akwai abubuwan da suka shafe ka da yawa wanda ba ka yi. To gaskiya ni abin da ya fi sa ni farin ciki a duk duniya shine in tara ɗalibai ina musu karatu. In shine ya fi mun komai daɗi. Wallahi damuwa abin da ya fi damuna shine halin rayuwar matasa. Ya fi komai damuna. Kullum na bi area na ga matasa suna zube kara zube, ina jin takaici. Nakan rasa yadda zan yi. Duk ƙasan da na je in na ga an ci gaba, abubuwa sun gyaru, ina tuno Najeriya ma, musamman garin da nake. Ya za mu yi mu mayar da ƙasanmu kamar haka? Lallai abubuwan farin ciki suna nan da yawa ƙwarai da gaske. So amma wanda zan iya tuna shi da gaggawa shine a lokacin da na samu karatu zan tafi Sudan. To iyali, ina da mata guda uku. To gaskiya abincin da na fi so shine dafaduka na shinkafa da wake. Ina da sha'awan na je karatu kamar a ƙasar Jordan. Ba don komai ba saboda akwai malamai waɗanda nake sha'awan in haɗu da su a wajen karatuttuka. To gaskiya ni burina a rayuwa mafi girma shine in ga an samu canji a rayuwar ƙasanmu. To amma yadda al'amura suke gudana a Najeriya akwai gyararraki masu yawa